بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Alhamis 24 ko da uku, wanda yau ɗin ita ce ranar 27 ga watan ɗaya shekara ta 2022. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yaddarsa da amincewarsa ya tara mu a wannan masallaci mai albarka na Abu Zarnil Gifari da ke nan Garki a nan babban birnin tarayya Abuja don ci gaba da karatun wannan littafi na a tarbiyyatu ala manhaji ahli sunnati wal jama'a. Idan yan uwa ba amince ba, wannan shine darasi na 50 a cikin jerin darussa da ke ainihin gudana a wannan masallaci. Muna nan kan almu'ahilat ko ga mu a na 15, abubuwan da suka zama dalili suka cancantar da sahabbai suka jagoranci duniya. Har kullum kafin a ci gaba nakan yi mana wannan shimfiɗa. Bahaushe yana cewa dubara ba ta ɗaure kaya sai dai a nemo mai igiya. Wallahi jama'a, duk yadda muka yi dubara mu biyo ta ƙaramar hanya don mu ɓulle da wannan addini, saɓanin hanyar manzan Allah, saɓanin hanyar sahabban manzan Allah, wallahi ba za mu ɓulle ba, ba za mu ɓulle ba, sai mun koma mun bi ta inda suka bi. Kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya fi mu sauri inda na ya isar da saƙo ne kuma ya shiryar. Alƙur'ani ya tabbatar da wannan, tunda ya tattauna da kafirai yana sa ran manyan mutane ne su musulunta, har Allah ta'ala ya masa itab akan wani makahu. Duk ƙoƙarinsa na me cewa idan waɗannan suka karɓa duk mabiyansu sun me sun karɓa. Wannan annabi da kansa fa Allah ta'ala ya ce a'a, ga inda ake bi, ko wanda ya zo zai yi aikin a yi da shi, wanda bai zo ba wannan a bashi a ci gaba da yi, komin girmansa komin ɗaukakarsa. Idan an wa jagoranmu haka, karatun duk zuwa gare mu ne gaba ɗaya. Don haka ya jama'a, duk yadda muka so mu bi wata hanya ba za mu bulle ba. Wa'annan abubuwan da muke ɗauka ɗaya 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 ɗaya, yau ga mu a na 15, su ne za mu je mu yi nazari ya za a yi su shigo cikin rayuwarmu. Wannan zamani namu muna da mushkila fit tatbiq, wajen ɗabbaka aiki. Ƙaramin abu za ka ga ya gagare mu. Ina sama mun yi sallah yanzu, ina jin malam na nasiha akan yara, ina jin an yi magana na aita a ƙirga. Da ana da niyyar gyara wannan matsala da an gyara ta, saboda ni da kai matsalar ta shafa. A sallah ma muna sallah suna tsalle, muna sallah yaranmu suna tsalle. Kullum abin da nake ayyanawa a zuciyata ni mai magana, yanzu na baro 'ya'yana a wata unguwa tare da wasu musulmi makwabtana. Idan na kula da ɗan wani a nan, na matsa masa, na sa shi a sahu, na gyara shi, wallahi ba ni da shakka Allah zai bani wanda zai wa 'ya'yana inda suke. Haka in na tsaya ne aiki ina da rai, to idan na mutu Allah zai kula da zuri'ata. Idan baka yarda da wannan baka karanta Alqur'ani, wa kana abuhuma salihan, wa kana abuhuma salihan. In muka tsaya muka zama salihai muka yi gyara, to sauran Allah zai yi mana, dan ba aikinmu zai kawo nasara ba.
Amma in muka ƙi aiki, idan an wayi gari ƙwarorin yara da ba su fi 20 ba za su hana mu karatu. Ka je ka bibi duk kasasuwan nan guda 50 da aka yi anan, ba wanda ba za ka ji ihun yara ba a ciki. Wanda yake saurare daga wani wuri banda saƙon da yake ji, to wannan ya dillo ala anna hunaka illatun fil adab. Ko ba haka ba? Har nakan mana misali da inda ya fi nan yawan yara, amma bambancin shigo da yaran ake, dan waye ba a sani ba. Akwai yaron da ya fi tsari a masallaci, ina zaune, baban yana karatu, yaran suna baya, yaron ya bacci har ya fi tsari a masallaci. Wanda ya ɗauke shi ya fita da shi ba baban shi bane, musulunci ya haɗa su da uban. Wanda ya ɗebo ruwa ba baban yaron bane. Wanda ya wanke gurin aka sa omo ma aka yi wanki aka gyara, duk ba baban shi a ciki, musulmi ne kawai. Ana fahimta? Domin wannan yaron wata rana shi zai zauna a kujerar malam ya karantar, ko ba haka ba? Wannan yaron mai fitsari a masallaci wata ran shi zai zauna kujerar malam ya karantar. To amma ina ba mu so mu yi. Shi yasa kullum mu ga wa kanmu gaskiya. Wasu abubuwan ba za su yi mana daɗi ba fil haƙiƙa, amma fa gaskiya ce. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya ba mu ikon gyara. Kurakuran suna da yawa, amma idan aka ce bari a kau da kai kada ran wane ya ɓaci, ba za a yi gyara ba. Amma in za a fito mana da matsalolinmu, wala Allah mu yi tunani mu gyara. Shin menene mafita, kuma ya kamata a yi? Dole mu zauna mu yi tunani. Wannan kaɗan ne daga cikin matsalolinmu, wanda duk wanda ya zo gunna ya ga ana karatun islamiyya, inda yana da imani sai ya yi sha'awa ɗumbin yaran da ke islamiyya a wannan wurin. An fahimci wannan ai? Lokacin da ake cewa a zo a yi islamiyyan nan, a zo a yi islamiyyan nan, wanda ce kullum islamiyya islamiyya, yau wane ne baya amfana? Sai dai idan baya so. Za a wayi gari wannan islamiyyan ta intajin malamai, ta yi intajin malamai da yawa. Akwai wanda ina nuna musu islamiyyar mu inda muka yi tafizul Qur'an ibtida'iyya, aji uku ne kacal. Ana ganewa? Ba filin, iyakacin filin kenan aji uku. Amma yanzu na san sama da mutum 10 wanda limamai ne na juma'a da wannan makarantar ta yayi. Inda ba a yi ba, an ce sai da aka samu aji shida, aikin zai yiwu? Wasu sun tafi ƙasashe sun yi karatu. Wannan karatun da kuka ana yi islamiyya sama masallaci, to dai ya fi sallan mu daraja. Sai dai ku yi haƙuri. Karatun yaran nan, don ilimi na gaba da sallah, ilimi na gaba da aiki ko ma wani iri ne. Ana ganewa ai? Kun ba abin da ya fi ilmantar da yara. Mu nan tamu ta ƙare, su ne in za su yi addinin za su yi. Wallahi mu tamu ta ƙare, ba abin da ya rage mana face dan ƙarasawa. Abin ba zai mana daɗi ba, amma gaskiya ce. Mu tsaya mu gina yaran nan akan ilimi. Islamiyya su a riƙe ta da kyau. In ma kamawa ya a daddatsa masallacin a basu, a basu ma sai da za mu yi sallah, tunda ba mu da zuciyar sayan masallaci. Idan aka tashi za a sai fili a masallaci, sai mu ce a kira alhaji. Wannan magana tana mun bakin ciki. Ka kalle mu nan ka gani, duk wanda aka mai haihuwa ko wata matsala da ta kai 100,000, 200,000, 300,000, yana iya maganinta. Eh, yana iya magance abunsa. Amma in aka zo wajen addini, malam, shiru kake ji kamar an aiki bawa garinsu da kaga ba zai dawo ba. Da ko ba haka ba? Shiru za ka ji. Wa zai zo ya mana addini? To mu kyala wannan, mu je karatu. Gaba ta 15, in istinsaruhum billahi azza wa jalla. Daga cikin abin da ya kai sahabbai tudun na tsira, neman taimakonsu a wurin Allah. Neman taimakonsu a wurin wa? A wurin Allah. Alistinsaru billahi, neman taimakonsu a wurin Allah azza wa jalla, bima a azzahumullahu bihi azza wa jalla. Suna neman taimakon Allah da abin da Allah ya ɗaga su da shi. Suna neman Allah ya taimake su ta hanyar musulunci, ba Allah ya taimake su ta hanyar demokaradiyya ba. Ko ba haka ba? Ko Allah ya taimake su ta wata hanya ɓatatta wanda da kila mun yi magana da dakta a satin da ya wuce ko Ko wancan ranar da aka yi abin da muhadara, sai a ce mun haɗa baki. Wannan abin da ya faɗa ni ma shi nake akai. Ba mu da dalilin mu'amala da kuɗin riba, ko ba haka ba? Amma mu'uzami fatawar da ake ba mu lalura ce, ba haka ake gaya mana ba? Ai lalura ce, idan ana ba da bashin gida da kuɗin ruwa, in musulmi ba su ansa ba, arna za su karɓe. Kai ma fa ka ce arna, ko ba haka ba? Kai ma ka ce me? Arna. Musulmin da suke gwamnatin da ake ba da bashi sai su taru su dunkule, su je da lauya, su yi magana da murya ɗaya: mu musulmi ne, ba ma yin abin da ya ci karo da addinin mu, kuma an ce ƙasar nan kowa yana da yanci. In dai aka ce sai an sa kuɗin ruwa, mu an taɓa yancin mu, dan ya saba wa addinin mu. Tare da cewa kiristocin ma fa cin wannan kuɗin ruwan ya saba wa addinin su, amma su ba ruwansu da addini fa. In magana duniya ta zo, idan su ba ruwansu da addini, Allah ya kira su al-maghdubi alaihim ko da me ad-dallina, duk ba haka Allah ya kira su ba? Mu sai mu ce muna da tsari, a ce ba za a saurare mu ba. Amma kai ka zagaya ka karɓa, wancan ya zagaye ya karɓa, wancan ya zagaye ya karɓa, yanzu ina da ta cewa? Jama'a, muna ganewa? Ashe kaga ba mu da uzuri. Wato lalura ba ita bace abin da na ba kaina, ba ita bace lalura. Abin da ni na ba kaina a lokacin da na ga dama ba ita bace lalura, kuma ba shi ake cewa lalura ba. Yanzu wannan fatawa da ya yi, alhamdulillah. Ana fahimta na? Alhamdulillah. Alal aƙalli ka samu wani yana da fahimta irin taka, haza taqaddum. Bashin banki, bashin kaza, bashin kaza, kai ajiya ma a bankin turawan kwata-kwata ya kamata mu daina. Ana ganewa? Yau a ce an sanar, kuma muna da ladabi, sarkin musulmi ya fito ya ce ina ba da sanarwa, duk musulmi ya janye kuɗinsa daga Eco Bank da GT Bank da duk kowane banki, ya maida bankin musulunci, su ma su zo mu ba su sharaɗi. Ana ganewa ai? Kawai gobe sai a gama mun cika banki. Me ya kawo ka? Zan rufe account. Kai ma me ya kawo ka? Zan rufe account. Malam, za a zauna a ga me ya kamata yi, ko ba haka ba? Mu fa as-sawadul a'zamu ne, miliyoyi ne mu. To amma muna da zuciyar da za mu biyayya ga sarkin musulmi, sannan su za su yi wannan tunanin, ko mun narke a lalura? To dai sahabbai neman taimakonsu a wurin Allah ta hanyar addini, ba ta hanyar demokaradiyya ba, domin ba a samun mutunci ta hanyar babbaɗanci, neman girma, neman daraja da yin fada, ba a samun mutunci. Faqad kana min hadiyi sahabatul kiram, yana daga cikin shiryawar sahabbai, annahum yatlubuna an-nasara min Allah azza wa jalla. Suna neman nasara ne a wurin Allah. Nasara a wurin wa? A wurin Allah. Wasu na gani da zaran gwamnati ko wasu mutane sun amince da mu, to buƙatar mu za ta biya. Haka suke tsammani, zato ne. Abin ba haka yake ba, abin ba haka yake ba. Kuma ko da mun kai inda kake tunani, abin da kake sa ran ya faru ba zai faru ba. Ana ganewa? Saboda me? Duk abin da ka gani daga zuciya yake fitowa. Menene abin da ke zuciyar bawa? Menene abin da bawa yake nufin aikatawa? Idan nufin bawa mai kyau ne, za ka ga yana aikata mai kyau. Idan nufin bawa ba ya da kyau, duk yadda kai ba zai aikata mai kyau ba. Don haka su sahabbai suna neman taimako ne a wurin Allah azza wa jalla, amalan bi qaulillahi azza wa jal, saboda yin aiki da faɗin Allah da ya ce wa man nasru illa min indillahi. Ba a samun nasara sai daga wurin Allah. Ina ma da za mu fahimci wannan magana. Ba a samun nasara sai daga wurin wa? Daga wurin Allah. Me ake nufi? Mu koma kan addinin Allah, mu tsaya a nan, a yi ta tirka tirka, muna nan kan addinin Allah da dokokinsa, babu gudu babu ja da baya, za mu samu nasara. Yaushe? Ran da Allah ya kaddara, ko ba haka ba? Ai kaga Allah ya ba mu labarin annabawa da suka tsaya kan addinin Allah, suka ƙi sauka, ana ta tirka tirka, suka ƙi sauka akan addini, har ma a wayi gari mabiya suna cewa mata nasrullahi, ko ba haka ba? An koɗa su, an koɗa su, an duke su, an kashe su, an wulaƙanta su.
Sai su dubi annabin su ce mata nasrullahi. Sai Allah ya ce a gaya musu ala inna nasrallahi qarib. Nasarar Allah tana nan kusa. Menene saƙon? Ashe ba ran da ka tsaya kan addini ran nan ake samun nasara. Sai ka tsaya kan addinin ka yi da gaske, Allah ya yarda da gaske kake yi, sannan ya kawo maka nasara lokacin da ka cancanta. Lokacin da Allah ya ga ka cancanci nasara sai i baka nasara. Misali Annabi Musa da Annabi Harun, addu'ar ma da suka yi cewa a halaka Fir'auna, Allah ya ce kad ujibat da'awatu kuma, addu'ar taku an karɓa. Wannan me yake gwadawa? Garanti. Sai Allah ya ce fastaqima, ku je ku jira. Yanzu don Allah addu'ar da muke yanzu, idan da za a zo a yi mana wahayi misali a ce an karɓa addu'ar ku, malam ba a yin sati wani sai ya ƙaryata inda saƙon ya fito. An ce an karɓa yau sati ɗaya shiru kake ji, ko ba haka ba? Malaman tafsiri suka ce sai da aka shekara 40 bayan fastaqima, ku je ku jira shekara 40. Idan Annabi Musa ulul azmi, girman Annabi Harun, an ce fastaqima an shekara 40, ya namu? Eh? Ka ji turka-turkar da aka yi da Annabi Yusuf da irin matsalolin da aka samu, malam nasarar bata zo ba sai daga ƙarshe, ko ba haka ba? Nasarar bata zo ba sai daga ƙarshe idan ka bi kissa. Haka nan sauran annabawa, idan mutum ya yi isti'ijali yana samun matsala ko da annabin Allah ne. Misali Annabi Yunus, ai kaga ba a ce ya bar garin ba, ya bar garin. Allah ya sa shi, Allah bai ce ka bar garin ba don an ƙi yin imani. Malam da ya yi gaggawa ya bar gari ba a sa shi ba, faltaqama hulhutu wa huwa mulim. Nan ne karatu. Kifi ya haɗiye shi yana abin zargi, bi ma'ana bai kyauta ba, bai yi daidai ba. Allah ya ce falaula annahu kana minal musabbihina, in banda ya kasance shi Annabi Yunus din na Allah ne kuma mai komawa ga Allah da yin tasbihi, lalabisa fi batnihi ila yawmi yub'ath. Da ya zauna a cikin kifin har ranar tashin alkiyama nan Allah zai bar shi, don ba a yi wa Allah dole, kuma ba a yi wa Allah yadda aka ga dama. Idan Allah ta'ala ya tsawata wa manzansa Annabi Yunus saboda ya bar gari bai sa shi ba, malam ina gani da kai? Tambaya, ina gani da kai? Dole kuma ya koma me? Ya koma aikin. Da ya koma aikin nasarar bata samu ba, ta samu. Mu ya ba za mu tsaya ga Allah ba, sai mu riƙa kawo dubaru. Ai duk abin da ake yi idan ba mu shiga cikin shi ba, to tun da ake ina ga tun 1960 da aka sami yancin kai ko har yanzu lalura bata wuce ba. Shekara nawa kenan yanzu? 60 da wani abu. Har yanzu muna cikin lalura, mun kasa haifar da namu. To idan ma mu muna lalurar, mu fitar da 'ya'yanmu masu zuwa mana daga cikin mai wannan lalura, amma mun kasa yi. Sai malam ina jin har yanzu da ake cewa mu shiga ciki, ba mu da jami'a guda ɗaya ta musulunci tsantsa a Najeriya. Lafiyayyar jami'a ta addini ta musulmai khalisatan lahum ina take? Duk sai me dafe-dafe. Sannan jami'a ɗaya za ta ishe mu? Eh? Jami'a guda za ta gamshe mu? Duk abin da muke kawo ma kanmu lalura, muna halatta ma kanmu haramun ne kawai kai kaci. Kuma wanda suke jagoranta abun dai a yi haƙuri dai malamai ne. Ba wata mafita sai lalura kullum. To sahabbai suna neman taimakon Allah saboda wa man nasru illa min indillahi. Ba a samun nasara sai daga wurin wa? Daga wurin Allah. Yanzu daga wannan zaman namu mu gane cewa ba a samun nasara a demokaradiyya sai a addinin Allah. Ba a samun nasara ta hanyar shiga bankunan kafirai, nasara tana wurin Allah. Komawa a bi tsarin Allah ta hanyar yin watsi da wani abin da ba na Allah ba, shi zai sa ka samu nasara. Wa in ta'akhkhara nasru, ko da nasara ta yi jinkiri. Amma in ka ce bari ka je lalura ce Allah zai ba mu mafita, wani ma ya ce maka wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Ayar gaskiya ce, amma kai ƙarya kake yi. Ƙwarai kuwa, Domin da ka ji tsoron Allah, da baka shiga cikin wannan barnar ba. Arna fa suka cewa Annabi, ka bauta wa Allah mu rana ɗaya, mu bauta wa Allah ka rana ɗaya, don a zauna lafiya. Don a zauna me? Lafiya, kuma a samu fahimta. Mai Allah ya ce? Ka ce qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna. Ba zai yiwu ba. Gaya masu saƙon haka, kuma haka aka faɗa musu. In yanzu ne wani zai ce maka, eh to kaga in ka lura abubuwa, udu ila sabili rabbika bil hikmati. Wannan shine hujjar da wani zai kawo maka, su ce ya kamata a abin nan. Wa man nasru illa min indillahi ko inna Allaha azizun Hakim. Akhraja Ibnu Abdul Hakam an Zaid ibnu Aslam qala lamma abta ala Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu fath Misra. Lokacin da aka samu jinkiri, Umar ɗan Khattabi ya samu jinkiri wajen buɗe Misra, don bayan rasuwan manzan Allah musulmi sun ci gaba da cin garuruwa kamar wutan daji. Duk garin da suka tinkara, malam, sai sun ga bayansa, ko dai su karɓe garin ko a wayi gari suna ba da jizya, amma dai sai an ga bayansa. Da aka zo Misra, ummu duniya, Misra tana da faɗin gaske, tana da girma. Yau za a buɗe Misra, shiru. Gobe za a buɗe Misra, shiru. Abu ya yi jinkiri, nasara ta yi jinkiri, ba a samu nasara ba. Kataba ila Amr ibn al-As radiyallahu anhu. Sai Umar ya yi rubutu zuwa ga Amr dan As, ɗaya daga cikin sahabban manzan Allah, wanda ya yi adawa da musuluncin nan, daga baya musulunta. Babban mutum ne a Makka, mun san Amr dan As. Mafi yawa garuruwa irin su Misra, su Umman, su Bahrain, dalilinsa suka shigo musulunci. Ana gane wannan? Ya yi aiki. To shine kwamanda. Abu ya gagara, sati, wata, watanni, shekaru. Me ya faru? A bincika. Ga wasiƙa Umar, ga abin da take faɗi. Ina son mu saurari wannan a matsayinmu na 'yan gaggawa. Umar yake cewa, amma ba'adu, bayan shimfiɗa, laqad ajibtu bi ibta'ikum an fatihi Misra. Na yi mamakin yadda kuka gagara canya ƙasar Misra, abin ya yi tsawo haka. Na yi mamakin yadda kuka kasa karɓe ƙasar Misra daga Turawa. Kai, na yi mamaki, Amur ɗan As, na yi mamaki. Tuqatiluna mundu sinin, yaƙi kuke shekaru, kuna ta yaƙi, abu ya gagara. Wa ma za ka illa lima akhastum wa ahabbtum min ad-dunya ma ahabba aduwwikum. Ba abin da ya kai ku ga wannan jinkiri da lalacewa face abin da kuka runguma na son duniya, da abin da kuka runguma kuka so na duniya. Kai, son duniya ne ya hana ku ku samu nasara. Me wannan saƙo yake gaya mana? Matsalar mu yanzu son duniya ne da son zuciya. Mun lalace. Yadda arna suke suna son duniya kamar yadda Allah ya gaya mana, ba ba haka ba? Ya alamuna zahiran min alhayati duniya wa hum anil akhirati hum gafilun. Wa Allah yake magana? Kafirai. Yadda suka koma suna son duniya, a yau mu ma haka muka koma son duniya. To yadda duniya take wujijjiga su, haka za ta wujijjiga mu. Kun gane maganarsa cewa ba abin da ya hana ku cin garin Misira da yaƙi sai abu biyu: son duniya irin na kafirai, rungumar duniya irin yadda kafirai suka rungumi duniya. Yanzu fa so ake duk abin da ake a Amerika na jin daɗi mu kawo shi nan, duk abin da ake a Faransa na jin daɗi mu kawo shi nan, duk abin da ake a ko'ina na jin daɗi mu ɗauko shi mu kawo shi inda muke. Eh, in an yi magana sai mutum ya karanta maka qul man harrama zinatallahi. Ba wannan aya suke karantawa ba. Wannan aya ba yadda kuke fassara ta ba haka take ba. Don mu a cikinmu yanzu babu wanda ya sanin ƙur'anin sahabbai. Idan da qul man harrama zinatallahi tana nufin kowa yadda ya ga dama wajen son duniya, Malam, da Umar ɗan Khattabi ya fi mu fahimta wannan aya, ko ba haka ba? Da shi zai yi. Usmanu ɗan Affan da shi zai yi, sauran sahabbai da haka za su yi. Me yasa ba su rungumi duniya ba ta hanyar fakewa da wannan aya? Qul man harrama zinatan lahi tana nufin mu rungumi duniya ko menene ma'ana ayar? Amma dai ita muke kawowa a matsayin mai hujja, ita ce hujjar mu. Qul man harrama zinatan lahi. Don Allah ka tsaya ka duba wannan jumla. Ya ce na yi mamakin jinkirinku a kan cin Misira da yaƙi. Kuna ta yaƙi da waɗannan kafirai dogon lokaci, shekaru, amma kun kasa cimma komi. Wa ma za ka ba abin da ya kawo wannan jinkirin illa lima akhastum wa ahbabtum min ad-dunya ma ahabba aduwwikum. Runguman duniya da son duniya irin na maƙiyanku kafirai, to shi ya kai ku ga wannan halin. Yanzu ya tabbatar da son duniya a wajen wa? Kafirai ko? Mu ma kuma son duniya, da ɗan duniya da ɗan duniya babu wanda ya fi wani a wurin Allah, ko ba haka ba? Ɗan duniya ne kawai, dama su duniya suka runguma. Wannan zai iya gyaruwa? Waɗanda ba mu ba sun rungumi duniya, haka ne? Ina ta kai su? Halaka. Kuma mu ma mun zo mun rungumi duniya. Da zaran an yi bayani, abin da yake faruwa shine sai tunanin mutum ya zo cewa da su wane ake, ba shi ba ne, su malam wane da su ake. Tsakani ga Allah ya jama'a, akwai gyare-gyare a cikin tafiyar mu, ko ba za mu gushe ba muna faɗin wannan, domin gaskiya guda ɗaya ce, gaskiya guda ɗaya ce. A je a dawo, bi yadda muka kai da son al'amura su gyaru, to dai ba za su gyaru gare mu. Ana ganewa? Bi yadda muka kai muna son abubuwa su gyaru, wallahi ba za su gyaru ba sai mun bi Allah. Na farko, kalli yadda aka tsaya, wa man nasru illa min indillahi, ko ba shi ba ne? Ba a iya samun nasara sai daga wurin Allah. Shi kuma Allah sunnarsa baya ba da nasara sai ka bi shi. Ba abin da ya hana ku cin Misra da yaƙi yawan shekarun nan face son duniya irin yadda kafirai ke son duniya. Wanda ya faɗi wannan magana shine Umar ɗan Khattabi. Inda ni ne kila ko wani ne sai a ce ai ka gani yana zargin mutane. Umar ne da kansa, kuma wa yake gaya mawa? Sahabi dan uwansa yana gaya ma sahabbai da tabi'ai cewa rungumar duniya yasa ba ku samu nasara ba. Wato ba haka nan ba ne. Ashe matsalar da muke ciki a Najeriya na murƙushe mu da kafirai suke yi a duniya ma, kamata ya mu binciki kanmu. Haka ne? Mu binciki kanmu. Wani yana ganin cewa da mun shiga soja mun zama janarori, mu ne janar janar, ko mun cika ko ina za mu yi nasara. Shi yasa nake ishara mutane su karanta wancan littafin, ma huwa sababu takhallufil muslimina wa da'afihim ba'da al-quwwati allati kanu alaiha. Ba shi ne zai kawo nasara ba. Ko da mun zama mu ne janarori, mun zama mu ne manyan 'yan siyasa, yanzu a siyasar ƙasar nan suwa ke juya siyasar ƙasar nan? Musulmai. Haka ne ko ba haka ba? Don Allah, wani amfani musulunci ke samu tsakani ga Allah? Ina ne kai musulunci ma cutatuwa yake da su. Idan ka ji ana maganar musulunci, ƙuri'a ce ake so mu bayar, shi ne dauru. Da ka ji ana magana, duk wanda ya zo zai fake, ai wane musulmi ne. To abin da ake so a gwada ma, ba shi ƙuri'a, ɗan uwanka ne musulmi, sai Allah ya biya ka a lahira. Bai taimake ka ba kai, ko bai taimaki addinin ka ba. Wani lokaci shugabannin nan tabbas muna abin nan ɗinsu, amma laifin ba nasu ba ne. Tsarin ba zai ba su dama su iya taimakon addinin ba. Duk shugaba da ya zo yana so ya bi tsari na me ake cewa, tsari na constitution ko? In dai zai bi tsarin constitution, ba zai iya taimakon musulunci ba. Da bin constitution ne shugaban ƙasa na yanzu ya cire tallafin aikin hajji, kuma ya faɗi gaskiya, ya kawo aya, ya ce it's unconstitutional.
Turancin ne na gan shi a murɗe, wai unconstitutional. Me kenan? Tsarin mulki bai yadda ba a ɗebi kuɗin addini a yi aiki, amma tsarin mulki ya yadda a zo masallaci a yi ma addu'a Allah ya sa ka ci, a zo masallaci a faɗi kirkinka, a zo masallaci a nema maka kuɗi, ko ba haka ba? Duk tsarin mulki bai hana wannan ba, amma abin da tsarin mulki ya hana, ka taimaki wanda ya taimake ka. Wannan magana akwai kasasuwa, ga turancin kowa ya ji, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba ya faɗa haka. Ba ya da laifi don ya kawo aya, amma aya irin ta me? Ta littafin constitution, cewa taimakon addini is unconstitutional, ba sai an taimaki addini ba. Kenan mu cire rai zai taimaki mai addini, kuma izuwa yanzu ba a taimake shi ba. Wallahi jama'a, da za ku zaɓi liman, limamin juma'a, da wuya ya taimakon addini. Waɗanda suke cikin tsarin yanzu da sunan malinta ko da sunan me ake cewa malamai ne aka ba su mukami, malam, da za a tambaye ka tsakani ga Allah a nuna inda za ka ƙara ƙarya, za ka kara maƙaryata. Shi yasa Allah ya san akwai ire-iren ka, sai ce ha antum haula'i jadaltum anhum fil hayati dunya faman yujadilu Allah anhum yawmal qiyamati. Ba zai iya ba ne. Kai, jifan shi ma da ake yi, wane kaza dan kishin addini ne, dan kaza ne, amma an samu waɗanda suke taimakon addinin su kuma suna ciki. Daga ciki akwai mataimakin shugaban ƙasa. Rashin lafiya kawai shugaban ƙasa zai tafi jinya, kafin ya dawo yawa addininsa hidima ta hanyar cuccusa mutanensa, saboda shi bai ce unconstitutional ba, ya san ayar nan amma i ƙetare ta saboda ba ɗan ƙa'ida ba ne. Yana sane da wannan ayar, i ƙetare ta, ya ɗauko abin da ya dace da su kuma ya yi. A to me laifin mutum dan ya taimaki gidansu? Me laifinsa? Kai ma naka i taimaki gidansu ma ba zai yiwu ba. Jama'a, ko kuna fahimta? Matsalar ba za ta gyaru ba. Ashe me mafita? Idan mutum zai maka misali sai ce ai yanzu ga fasto, fasto ne, babban limamin coci, mataimakin shugaban ƙasa ne, ba a complain, amma malami ya shiga gwamnati ana complain. Shi dama arne asali ɗan iska ne, zai sha giya, zai bi mata, duk iskancin da Allah ya hana zai yi. Dama bai da tsarki. Malamin nan da yake da tsarki ake so me ya lalace, a dawo ana zagin su tare. Hudda ce yahudiya, gazul fikiri ne. Akwai abin da in kuka shiga kai da wani, kai ne za ka fito ba mutunci ba shi ba, don dama shi bai da mutunci. Ai akwai karuwai, akwai 'yan daudu, akwai 'yan iskan duniya. Mutuncin mai mutunci ake so a rusa. Cewa ne shi ke da mutunci, eh, to ku shigo da shi ciki shi ma idan yayi sai a ce to yanzu mun zama ɗaya, don haka ba kare bin damu. Yau idan wannan malamin da ake magana isauka daga mulki, ko da bai sata kuɗi ba, wallahi sai kaga ana yawo da shi cewa kaza ya ɓace a ma'aikatar shi, kaza ya ɓace. Malam sai ya yi da gaske ikwaci kansa. Kuna fahimta jama'a? Duk wanda ya hau wannan irin kujeran, wallahi yadda ake zubar da mutuncin 'yan siyasa sai an zubar da mutuncinsa, domin ba yadda za a yi a ƙyale shi. Amma duk wanda aka tashi bai san malaman ake karewa ba da mutuncinsu da abin da ke tare da su na saƙon Allah, shi ake so a kare. Shi yasa Allah baya barin annabawansa su yi laifin da za a aibata su. Don me? Don kare saƙon da ke tare da su. Allah baya bari. Shi yasa ka duba tarihin Annabi Muhammad, baya da aibu ko ɗaya da za a faɗi, saboda shi annabi ne ma'asu, Allah ya tsare shi. Yau waɗanda kake gadana suna mai tabbatar maka da zaran ka tsoma kafa, da zaran ka lalace, kana tsoma kafa za ka samu matsala. Kuma komin kirkin da kake yi, kuma komin amfanin da kake yi, a daina muƙarana. Babu wajahul muƙarana tsakanin liman da fasto, ba wajahul muƙarana, ba ya comparing, ba ya haɗawa. Liman daban, fasto daban. Kai da kanka ka san babu wani fasto a ƙasar nan face ɗan duniya ne. Haka ne ko ba haka ba? Ya mallaki jirage, ya mallaki motoci. To ya kamata malam a samu bambanci tsakanin malam da fasto. Kuma wancan kuɗin da fasto yake sayan jirgi da su, yana siyan manyan gidaje, yana siyan manyan ma'aikatu, yana tara dukiya, kuɗin nan da fasto yake satar su fa yake yi, kar kumanta. Kuɗin.
Fasto yana satar su ne. Alƙur'ani ya tabbatar da cewa suna cin rashawa, suna cin hanci. Amma ina Ƙur'ani ya ce malamai suna cin hanci? Sai mutum ya zo na gaya maka ai fasto ya samu babban mukami ba a damu ba, amma malami ya samu babban mukami an dame shi. Kai ka ce akwai amfani da zai ba addini? A ba addini. So nawa aka zo a karɓi mulkin? Mun ga abin da ya faru a Misira. Mun gani. Ko kun karɓi mulkin, ba za ku ji daɗin yin ba. Hanyar dai guda ɗaya ita ce taku. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah. Malamai su dawo su yi da'awa, su gyara zukatan al'umma. Wannan shine aikin malamai. Idan malamai suka yi haka, sun yi aikin Allah, sun zama magada annabawa. Amma ta hanyar narkewa a cikin waɗancan mutanen, to dai za mu ga abin da zai haifar. Za mu ga abin da zai haifar. Mu je dai zuwa. Ni ina so wata rana a gwada a samu limamin juma'a ya shugaban ƙasa ko gwamna. Abin da ya sa, saboda mutane su ga tabbas abin da ake faɗa, su gani, mutane su gani. Tsarin ne matsala, ba malam ɗin ba. Kuma yana saɓawa za su kai shi kotu cewa ya saba matsari, kuma ya saba ya gani, dole ya bi tsari. Kuma na sha faɗa, hatta wajen almubazzaranci, duk abin da ake fitarwa, ana sai mai minista takalmi, ana sai mai man shafawa, ana sai mai kaza, ana mai kaza, duk dai mun san tsarin gwamnati ko kai baka isa ka hana a yi maka ba, kuma ka san ɓanna ce. Za a ce maka wannan shine mai turancin da kuke yi. Yawwa, akwai abin da wai shine tsarin, baka isa ka hana ba. Jama'a, mu dawo hanyar Allah. Wa man nasru illa min indillah. Ba wanda ya sai babu nasara sai Allah. Umar ɗan Khattabi yake cewa, ya kai Amru ɗan As, ba abin da ya hana ku cin nasara face lalacewa da narkewa, ku bi duniya kamar yadda makiyanku suka bi duniya. Su 'yan duniya, ku 'yan duniya. To yanzu rigima kuke akan duniya. Suna son kuɗi, kuna son kuɗi. Suna son daɗi, kuna son daɗi. Don haka yadda kuke wahala haka za ku ci gaba da yi. Mu je. Wa inna Allah ta'ala la yansuru qauman illa bi sidqi niyyatihim, illa bi sidqi niyyatihim. Allah baya taimakon mutane sai da niyya ta gaskiya, gaskiyar niyya, sai da niyya mai kyau. Jama'a, niyya mai kyau, himma ta gaske, sai ta ke samun nasara, amma ba da dubara ba. Allah ya duba zuciyar mai ga da gaske muke yi. Malam, za mu samu nasara ta inda ake zato da inda ba a tsammani. Kullum wallahi nakan yi misali da makaranta in na ga inda aka kai. Don gwargwado da ɗan shekarun mun san inda da'awar ta fara cikin talauci, matsanancin talauci. Amma wallahi an kai inda baka tsammani yanzu. An gane magana? Akwai abin da ba zan faɗe shi a nan haka kawai ba, amma an kai inda baka tsammani. Amma sadda aka fara, malam, an sha wuya. Ka duba lokacin da Izala ta fara. Nan wanda yake da shekaru ya san lokacin da Izala ta fara, ya san irin gumurzun da aka yi. Da kuma imanin mutane. Mutum isai da rigarsa ya je wa'azi. Ko ba haka ba? Wani ya cashe hatsinsa isai da ije wa'azi. A nemi taimako, i kwashi dukiyarsa, i bayar. Malam, da ya zama a wannan lokacin akwai gaskiyar niyya tsayayya, malam, an samu nasara irin wadda baka zato, irin wadda baka tsammani. Yanzu ma ɗaya ne daga cikin samaratu na waccan nasara da aka samu. To fa idan yau a matsayin mu na 'yan izala zukatanmu suka lalace, kar mu tsammanin dan muna 'yan izala Allah zai taimake mu. A'a, in dai zukatanmu sun lalace ba taimakon Allah. Sai dole mun tsaya da zukata masu gaskiya, Allah ya duba zuciyar mu ya ga da gaske muke yi, zai taimake mu. Don haka Umar ɗan Khattabi ya musu wa'azi yake cewa Allah ba ya taimakon mutane ba sai da gaskiyar niyya. Wa kada kuntu wajjahatu ilayka arba'ata nafarin. Amma duk da haka na aiko ma da mutum huɗu. Wa alamtuka, na baka bayani a cikin wasiƙa cewa annar rajula minhum maqama alfi rajulin. Kai hada mutum ɗaya mai kamar 1000 a ciki, shine Ka'ka'u ɗan Amru. Shi matsayin mutum 1000 yake shi kadai. Aikin da mutum 1000 za su yi, mutum ɗaya ne, Ka'ka Ibnu Amr. To na haɗo maka da shi, mutum ƙwara huɗu na aiko maka.
Yanzu na aiko ma mutum 1003 kenan. Ko ba gane ba? Mutum 1003 madadin a ɗebo gayya. Saƙon shi ne wato da yuyuyu gara mai gara ɗaya kwakwara. Yanzu an turo ɗaya mai kwakwara, gashi ya zo. To mu je. Ya ce alama arifu, iya sani na matsayin mutum 1000 yake, illa an ya kuna gayyarahum ko haka ne? Gayyarahum ne ko? Nawa ya goge. Illa an ya kuna gayyarahum ma gayyara gairahum, haka ne karatun? Sai dai idan abin da ya canja wasu, wato shi ya canja su. Kenan ba duniya ba. A iya sani na, in dai suna kan abin da suke a kai na imani da niyya ta gaskiya, wa'annan da na ƙaro maka mutum hudun nan sun isa a gama aikin. Sai dai in abin da ya canja wasu ku kenan ko abin da ya canja ku na duniya ya canja su, to shikenan su ma za su zo cikin ku ne a haɗu a narke. Bi ma'ana in zan ta turo muku bataliya bataliya, in dai zuciyarku bata canja ba, za ku samu nasara. Ashe kaga wanda ya faɗi gaskiya yau muna yaba masa cewa in ba mu gyara halinmu ba, ba za a samu gyara a ƙasar nan ba. Mu ma mun yarda da wannan. Mu idan ba mu gyara halinmu ba, ba za a samu gyara a ƙasar nan ba. To wannan kuma zai gwada mana cewa gobe ba wanda zai kawo wani mutum ya nuna mana cewa wannan zai gyara muku kaza. A'a, da ya gaya mana haka gare ce ku gyara halinku, Allah zai kawo muku wanda ya dace. Mu ya fi taimakon mu. Ba sai kun fahimta ba. Saƙon biyu ne. Mu mun yadda cewa in ba mu gyara halinmu ba a wajen awo a kasuwa, in ba mu gyara halinmu wajen gaskiya ba, in ba mu gyara halinmu wajen riƙon amana ba, kowa ke mulki ƙasar nan ba za mu samu sauƙi ba. Wannan magana gaskiya ce ko ba gaskiya ba? Gaskiya ce, kuma mun yadda mun karɓa. Allah mun gode maka da ka nuna mana gaskiya kuma ka ba mu ikon binta. A lokaci ɗaya kuma muna cewa in aka zo da wani gobe aka ce wannan shine mafita, ku zaɓe shi za ku samu mafita, sai mu ce a'a, ba mutum ba ne mafitar, mu ne mafitar in mun gyara halinmu. Haka ne ko? Don haka ku tafi da ɗan takararku. Eh, ya gane ai. Ku zo ku hau mimbari ku yi aikin da annabi ya yi na gyaran zukata, aikin tarbiyya, ibadallah, ittaqullah, ku zo ku yi wannan aikin. Wa ya kamata a zaɓa? Wannan a bar mutane su yi zaɓen su, Allah ya zaɓa mafi alkhairi. Ka san da in ka faɗa haka sai munafiki ne, ko ba ya haka ba? In ka ce Allah ya zaɓa mana mafi alheri, ka ji wani munafiki, ai kowa ya san mafi alherin ga yanan. Ko ba haka muke cewa ba? Kowa ya san mafi alherin ga yanan, kuma bai zama mafi alherin ɗin ba, bai zama ba. To ni abin da zan so shine, kuma duk mai ji na yana ji na gobe, ina nufin in yi mai baro-baro, idan aka zo zaɓen 2023, malami ne kai, mai wa'azi, limami ne kai, jagora ne kai, muna fatar kar ka sake ɗauko dakon ɗan siyasa. Kada wanda ya sake ɗauko tallar ɗan siyasa ya kawo shi masallaci. Duka mu bari, mun yi kuskure da Allah ya fi mana. Masallaci wajen ittaqullaha ne. Eh. To kaji, kada wanda ya sake karɓo kwangila ce ka karɓo, oho, mu ba mu sani ba. A'a, aiki ne kai, zaton alheri kake yi kamar yadda muka yi, ko ma menene, kar ka sake ɗauko kowa ka kawo shi masallaci. Masallaci wurin gyaran zukata ne, tunda kai ma ka faɗa cewa in ba mu gyara halinmu ba, ba za mu ga canji ba. Kenan in zukatanmu ba su gyaru ba, ba za mu ga canji ba. Ashe kai ma ɗan takaranka ba zai iya gyara mu ba in dai ba zukata zai zo ya mana huɗu ba. Misali, ɗan takararka in huɗu ba ya zo ya yi ya gyara zukatan mu, to mun yarda da shi don zai mana huɗu ba ya gyara zukatan mu. In ko ba wannan zai yi ba, to shi ma ka aje naka, ka zo a yi aikin gyaran zuciya. Akwai littafin Ibn Taymiyyah, Tazkiyatun Nafs, zo ka sa mana shi. Tazkiyatun Nafs, gyaran zukata ko? Tazkiyatun Nafs na Ibn Taymiyyah ba littafi ba ne? Zo ka sa mana shi mu gyara zukatanmu.
Ta addu'a: Allahumma tahhir qulubana min an-nifaqi wa a'malana min ar-riya wa alsinatana min al-kadhibi wa a'yunana min al-khiyana waj'alna min ar-rashidin. Mu tai mu gyaru. Idan halin mu ya gyaru, sai Allah ya kawo mana shugaba na ƙwarai. An yadda da wannan ittifaki? Amma yanzu a ce sai mun gyaru, ya zama ana kawo maganan ne don a kare wannan. Sai mun gyaru, zukatanmu sun gyaru kafin gyara zai samu. Sai kuma gobe a zo da wani a ce in kuka zaɓe shi za a ce kai, ai ba a ciza mumini to biyu a rami. Kuma mutane ko da ba malamai ba ne dai sun san abin da suke yi. Mun yadda mutane ba malamai ba ne kowa da kowa, amma sun san abin da suke yi. Wallahi ina daga cikin wanda nake baƙin cikin shigowar siyasa addini. Ina ga cikin muhadara ai na faɗa mana wannan lokacin da aka yi muhadara mecece demokradiyya a nan Area 11 Gimbiya Street ko. Yanzu fa ta bayyana ƙarara, an gane malaman da suke APC da wanda suke PDP da waɗanda suke APGA. Ba maganar dariya ba ne, bala'i ne ga musulunci. Musulunci na samun matsala ne da wannan. Yanzu duk malamin da yake APC a nan zaman na akwai yan PDP. Don Allah idan na ware ina APC, wa'annan masu saurare na abin da suka ɗauka fira kawai nake yi, ina wa APC aiki. Haka ne ko ba haka ba? Kuma haka aka ɗauki malamai. Idan na koma ina bin PDP, yan APC suna ganin na koma ina wa mai ina wa PDP aiki. Haka in na koma APGA, sauran haka za su kalle ni. To ya kamata malami ya zama? Eh, neutral. To ya za a yi malami ya zama neutral in bai shiru ba? Domin a demokradiyya la taqumu illa alal Ahzab. Ba a demokradiyya sai kana da jam'iyya. Lokacin da na tsaya takara, ni da nake muku magana, farko tukuna sai da aka yi ittifaki wace jam'iyya za mu. Ittifaki aka yi, sai da aka yi mitin ya kai 10, wace jam'iyya za mu. Da wani mai wa'azi iri na aka ce shi ya tafi PDP, ni in tafi APP lokacin nan. Saboda wai mi musu ɓadda, wai 'yan duniya za mu yi mawayo, kai ka ji ɓatar basira. Wannan haka aka yi, kuma muka tafi wannan, wannan kuma ya tafi wannan. Ashe suna ganin mu kar suke kallon mu, sun san tare muke, yadda ka san mujiya cikin tsuntsaye haka suke kallon mu. Wallahi jama'a, da zan laburta ma ƙazantar da ke ciki zaka sha mamaki. Ƙazanta da zubar da mutunci. Akwai wani ɗan uwa mai ƙoƙari, ba a sallah biyar sai da shi inda yana gari. Babban mutum ne a ƙasar nan, lokacin yana jam'iyyar PDP, kuma suke da ƙarfi a hannu ko yasa aka kira ni ofishinsa, ya ce a kira mai liman. Tun lokacin limamin juma'a ne ni, limamin juma'a ɗan takara. Wai kar ka ga ina taɓa abin nan ka ce ban san shi ba. Aka kira ni ofis ɗinsa, hatta sakataren sama ce sai da ya sa ta fita, daga ni sai shi a ofis. Liman, na samu labarin ka tsaya takara. Na ce haka ne ranka shi daɗe. Ce to haka muka so mallamai su shigo cikin siyasa a dama da su. Amma kuskuren ka guda liman, jam'iyyar da ka fito ba jam'iyya ce mai ci ba. Kalma da kalma, wato lalura ta sa nake gaya mana wannan. Jam'iyyar ka ba jam'iyya ba ce mai ci. Ka dawo PDP, daga naira 1 zuwa miliyan 10 ina kashe ma. Wallahi haka ya gaya mun kalma da kalma. Daga naira 1 zuwa miliyan 10 zai iya kashewa in dai PDP nake yi. Mamuna ne fa mai sallah bayana, kuma shi karan kansa ya yi takara har da gwamna. Na ba shi uzuri, na ce waɗanda suka kawo ni ranka shi daɗe nan suka tsaishe ni, suka ce in tsaya nan. Kun san abin da ya ba da? Ya kawo 5,000 ya bayar, ya ce wannan 5,000 ba ta siyasa ba ce, dan ni bani antifati, tun da dai ba ta mu kake ban iya taimakon ka, hasali ma sai dai in yaƙe ka liman. Limami, idan mutum ba zai iya taimakon limaminsa ba saboda jam'iyyarsu ta saba, don Allah mai tunaninku? Yanzu ya san cewa limaminsa ɗan APP, shi kuma ɗan PDP ne. Don Allah mai kuke tsammanin tasirin abin da zan faɗa duk gaskiyarsa? Wannan abu ne da ya faru da ni ba da wani ba, bakina da nashi.
Ba ɗan saƙo ba, bare a ce gulmo ne ka, a'a, ni yake gaya mawa da naira guda zuwa miliyan 10 ina kashe ma. Amma in can kake, can ka zaɓa, to ni ba ni antifati, bi ma'ana baka da ko sisi na, asali ma zan kashe kuɗi na ne in yaƙe ka. Bi ma'ana idan aka tsaye da ɗan iskan unguwa a PDP, to zai goya mai baya, kashe mai kuɗi a kada limaminsa. Ba shine maganarsa ba, kuma yana da gaskiya don yana bin rukunan demokaradiyya. Da yadda yake bin demokaradiyya haka muke bin dokokin Allah, da mun zauna lafiya. Abinda na fahimta ke, ka ji yadda ya imani da demokaradiyya na la yukhalifu sirran wa jaharan, bai saba mata a fili, bai saba mata a ɓoye. Ai kaga da yana so ya taimaki liman ko ya taimaki musulunci, sai ibada gudunmuwa a ƙasa ba a sani. Ke wannan sirri ne, a je a yi aiki. Dan kai muke so ka kai labari, addinin ya kai labari, ba jam'iyya ba. Amma tun da baka jam'iyyar mutu, ka shiga zo kana surutu an ce kaza, mu mun shiga ne. Duk wanda ya bi hanya ya gabata bullewa ya dawo, kai ma in ka bi za ka dawo. Kuma abin da zai baka mamaki, ba ni da albashi a limanci. Wallahi jama'a, sai na kai magariba ban karya ba, wallahi al'azim, kuma ban gaya wa kowa. Amma daga radda aka tsaye da ni takara, ana so a amfani da ni a dai samu kujerar in zama ɗan jeka na yi kaɗan amshin shata ko waɗanda suke ƙoƙarin amfani da ni a ci zaɓe, a duk sati za a ban kamar 80,000 na aiki. 80,000, shekara nawa can ko yanzu 80,000 kuɗi ce malam. Duk sati a riƙa bin mutane ana musu alheri, yan riya kawai, yan ƙarya, a sa ka ɗinka ma wani riga ka kai mai, a sa kai ma wani kaza, a sa kai duka a wannan kuɗin don mutane su soka. To dama a cikin protocolat hukama usahayun cewa labudda li talibil hukumi min al-iltija'i ila al-makari wa riya'i. Duk wanda yake neman shugabanci a demokaradiyya dole ya karkata zuwa ga hali biyu: kulla sharri, ya iya kulla sharri ga ɗan uwansa, ya kuma iya yin riya, ma wani ɗinkin sallah ba dan Allah ba, je ta'aziyya ba dan Allah ba, je dubiya ba dan Allah ba, yi kaza ba don Allah ba. Suka ce in dai za ka yi demokradiyya sai ka yi wannan. Mu kuma annabi ya hana mu wannan, Allah ya hana mu wannan, to amma sai ka yi. Suka ce fa inna shama'il al-insaniyatil azima, halin mutum na ƙwarai na daraja da girma da ɗaukaka, min al-ikhlas wal amana, wanda Allah ya yi mutum akai na yi don Allah, in zai yi don Allah ya yi don Allah, in zai bari ya bari don Allah. To wannan hali tasiru raza'ila fi siyasa, kaskanci ne a siyasa ce kai mutumin kirki ne, kaskanci ne. Yanzu misali kana takara, ka isa ka ce dan daudu daudu ba kyau, kana neman ƙuri'a dan daudu? Karuwanci ba kyau, kana neman ƙuri'a karuwa? Ka isa ka ce kaza ba kyau? Shi yasa mutum zai fito rediyo yana musulmi ya ce da addinin musulunci da addinin Kirista, wa hadhihi riddatun, cewa addinin musulunci da addinin Kirista wannan ridda ne, babu wani inna dina inda Allahi al-islam, cewa akwai wani addini bayan musulunci wannan kafirci ne, kowa ya sani. Amma dole ya faɗi haka tun da yana taka tsantsan. Jama'a kuna fahimta? Wannan karatun sai dai a bashi a yi gaba. Amma dai ina gaya muku, in dai suka rungumi duniya, ka daina wai mu ƙarana wai fasto ya tsaya kaza, fasto ya yi kaza, dan duniya ne dama, kuma harkar duniya ake yi. Kai ko liman ɗan lahira ne. Ce kunu abna al'akhira, ku zama 'ya'yan lahira ba 'ya'yan duniya ba, bi ma'ana masu aiki don lahira ba masu aiki don duniya ba. To idan wanda yake neman takara da kansa haka ya kare, ina ga wanda aka ba political appointment? Political appointment, duk jam'iyyar da ta baka political appointment, yanzu misali a ce PDP ke mulki sai ka zama kwamishina, automatically kai dan PDP ne, domin duk abin da za a yi saba ma jam'iyyar ba za ka yi ba. Malam, ba ka iya taimakon musulunci kuma kai wancan, ba zai yiwu a lokaci ɗaya. Amma wannan abin da muke faɗi, to in Allah ya so zai wanke zuciyar mutane su gane babu wani mutum da shi wai muke kiwa na kaza. Mu abin da ya fi mana ciwo a tafiyar babba shine yadda Yau malamai suke karo da karo sai rago, ko ba haka ba? Haka aka mai da malamai. Ka ɗauko maganar wannan ta kwanci ta wannan, saboda maganar da suke ba daga ƙur'ani take ba, ba daga hadisi ba, hawan nafsu. Inda gaskiya suke faɗi, magana ba ta cin karo, domin gaskiya da gaskiya ba su a karo, sai dai ɓangare tallabi ɓangare. Amma da yake sun saki gaskiya sun koma wani abu daban. Idan an ga dama a zo a samu ku abin nan, wutan na mai aiki da hasken rana take sola a masallaci, sai mutum ya tashi ce to shugaban masu imani na wannan gari ya samu na sola. Sola. Idan ka koma budget ɗin da ake da shi, sai ka ga a cikin dubu ba a ɗauki ɗigo ɗaya ba, ba ma ɗigo ɗaya ba a ɗauka ba, amma kuma ya zama amirul muminina baina lailatin wa duhaha. Duk wannan abin da ake yi, idan za mu dawo mu bi Allah, shi ya ba mu nasara. In ya ga mun cancanta mu dawo mu bi shi, amma waccan hanya ba za ta ɓulle ba. Haka za mu ƙara rayuwarmu. Yanzu daga 1999 zuwa yau, wasu mu nan duk sun yi hurhura. Ka dube mu ka gani, har yanzu kuma ba a samu mafita ba. Talaucin ba mu rabu da shi ba, addinin namu bai ci gaba ba, bal ma sai kashe al'ummarmu da ci baya muka samu. Eh? Kuma ba dama a ce wannan abin ba daidai ba ne a bashi, a'a, nan kuma ka zama dan tawaye. Wato abin da wasu mutane suke gani shine daidai, shine daidai. Wayannan mutanen ga su muna taba su, muna ganin suna ganin mu, muna sallah tare, muna ci tare, muna sha tare. Akwai magabata, me suka faɗa? Ko kuma maganar magabata ba ta da muhimmanci? Dan yau kai kana da shugaba, in shugabanka ya saba wa magabata, ka rabu da shi. Jama'a, kuna fahimta? Wani abin kawai ana faɗi ne saboda maslaha a ci gaba da tafiya, amma in za a ɗauko to abin zai ga mutum aslan ma bai cancanta a masa biyayya ba, aslan kenan. Saboda sharɗin biyayya da aka ce ati'ullaha wa ati'ur rasula, sai aka kawo wawu, sai aka ce wa ulil amri minkum. Ulul amr su waye? Humul ulama'u wal umara, su ne malamai, sai wa? Sai shugabanni. Ati'uni ma ata'atullah, ko ba shine ka'idar ba? Abubakar Siddiq, ati'uni ma ata'atullah fa in asaituhu fala ta'ata li alaikum. Wannan karatun wallahi duk muna karanta shi. Umar ɗan Khattabi ya nuna musu cewa sai dai in duniya ta canja su kamar yadda ta canja wasu. Duk wannan shimfiɗa Umar yake, ya ce fa'iza a taka kitabi haza, ya kai gwamna Amru ɗan As, lokacin bai ma zama gwamnan ba, idan wannan wasiƙa ta zo ma a matsayinka na kwamanda, faqtubin nas, kai wa mutane me? Ka hau drum, kuna ganewa? Ka faɗi girman Allah ba girman wani ba. Ka hau mimbari ka faɗi girman Allah. Wa haddihim ala qitali aduwwihim, an zo wurin ka kwaɗaitar da su akan yaƙar maƙiya. Malam, yanzu wani bai so a yi magana jihadi, har ma malami na iya zuwa ya zauna karatu ya ce yanzu jihadi ya wuce. Eh? Jihadi ya wuce. Faɗin jihadi ya wuce kafirci ne, domin raddun alallahi kufrun, raddun ala rasuli kufrun. Annabi ya ce la hijrata ba'da al-fath walakin jihadun kabir. Yana nan farko farko a Riyadu Salihina, la hijrata ba'da al-fath. Falalar hijira ta riga ta wuce tunda annabi ya riga ya ci Maka da yaki. Ba wanda zai je tashi koma Madina yau dan ka je Madina ka zama muhajiri, ya riga ya wuce, falalar ta wuce ka. Amma menene za ka iya cin mashi da wuce ka ba? Jihadun kabir. Mu muna cewa jihadi yana nan har ranar tashin alkiyama, kuma jihadi shine zurwatu sanamin Islam. Illa muna cewa ba irin na yan Boko Haram ba, ba jihadi ba, hauka ne wannan. Ba irin na su Usama bin Laden ba, ba irin wannan ba. Jihad munazzam shar'i yana na har ranar tashin alkiyama. Jama'a, muna fahimta wannan? Kar ka kuskura ka buɗe baki ka ce jihadi ya wuce. Jihadi yana nan. In wannan zai sa a saka a kurkuku, an daɗe ba a nike ka ba. Jihadi dai nan. Kuma mu musulmi mujahidai ne. Idan jihadi ya taso, mujahidai ne. Amma ka ce wa mutane yanzu kana faɗa wa yara jihadi ya wuce, Sai su tashi da wannan zuciyar ta munahunci, su tashi a munafukai. Wai jihadi ya wuce, ina ya wuce? Kai ne dai ka wuce, ko a ce imanin ka ya wuce. Ka kwadaitar da musulmi akan yakan makiya, ko wa ragibhum fi sabri wan niyya, ka dai kwadaitar da su akan haƙuri, su tsaya su yi haƙuri da kuma kyakkyawan niyya. Wa qadima ulaika al-arba'atu fi sudurin nas, ko wa qaddama ulaika al-arba'a fi sudurin nas. Dan haka ya sanya mutum hudun nan da aka aiko daga headquarter su ne gaba. Wa amara nasa an yakunu lahum sadmata rajulin wahid, ya gaya wa mutane su zama musu wato ko su ainihin afka ma kafirai afka ɗaya, su zama su ne duka ɗaya, a haɗu da waɗannan mutum hudun a kai wa kafirai hari guda ɗaya, shine sadmatu rajulin wahid, duka ki faɗe kwala a yi musu haka, a haɗa ƙarfi da ƙarfi. Wal yakun zalika inda zawali, kuma faɗan in son samu ne a yi shi daidai a zahar yawmul juma'a. Ana ganewa? Umar ke ba da shawara, yana headquarter fa. Ka dai san Umar waliyi ne. Jihadi ake, yana cewa abin nan ne, ya Sariya, aljabal aljabal. Allah ya ɗauko hoton Sariya. Madina ana faɗa a wata ƙasa, amma yana ganin abin da ake, yana magana kuma ana ji, communication daga Allah. Umar yana cewa ya kai Sariya, ki ɓangaren dutse, ku hau duwatsun nan. Kuma Sariya ya ji maganan Umar, ya hau dutsen, aka yi faɗan, aka yi nasara. Malam, in ka zama na Allah za ka zama babba, ka zama na Allah. Amma mushkila mun ƙi mu yadda mu zama na Allah, sai ma raba mu ake da Allah, kullum raba mu ake da Allah. Ana nuna cewa wata dubara tana iya baka nasara, wani wayo na iya baka nasara. Ƴaƴanmu sai cusa su muke suna narkewa. Duk ɗanmu da muka cusa a tsarin kafirai sai narke. Yau da za mu ɗau yaronmu a masallacin nan mu kai shi Amerika, can Amerika zikau, ko Faransa zikau, malam zai dawo ya rena, yana kallon mu wasu irin gidadawa. Sauki sauki idan mun bashi tauhidi. Shi yasa mai littafin abin nan da menene usuluddin, inda ya kawo nawaqidul islam al-ashara, ai ya ce daga ciki akwai as-safaru ila biladil ajnabiyya, ko ba kai faɗa ba? Yin takakkiya, ka yi tafiya zuwa ƙasar kafirai, wal akhdhi anhum ulumuhum al-fasida, da karɓan ilimin su wanda ya saba. Me yasa ya kira shi al-fasid? Saboda yana cin karo da aqida. Har yau musulmi ba su da niyyar tace ilimin boko, ba su da niyya su ce kai ga wani syllabus wanda za a karantar a makarantun boko na musulmi kadai, wanda a cikin shi babu abin da ya ci karo da tauhidi. A nuna maka cewa duniya ko a mulmula take ko a'a, duk abin da ya karo da addini mu cire shi, mu ɗauki iya tsantsan ilimin mu karantar. Wannan ma zai gagare mu. Ba mu da wanda suka yi ilimi yanzu, wani fanni ne ba mu da ɗa da ya karanta shi, amma ɗan bai tare da mu, ya karanta ma bai tare da mu, kila ma faɗa yake da mu. Wayanda suke gasa mana aya a hannu ɗin na malam ƴaƴanmu ne. Duk 'yan siyasan nan ba musulmai ba ne. Wani ma ran juma'a yana sahun gaba da babban riga, inda riga ce imani sai ya shiga aljanna kafin ka, saboda ya shiga ta kamala. Amma wannan addinin yana gurgunta shi kullum, wani bai san yana yi ba, an riga an yaƙi zuciyarsa ne. Ku musu duka ɗaya lokacin sallar juma'a, fa innaha sa'atun tanzilu fiha rahma, lokaci ne da Allah ke saukar da rahama, wa waqtul ijaba, a wannan lokacin ana karɓa addu'a, wal yu'ijjan nas ila Allah, haka ne ko? Mutane su ɗaga sauti zuwa ga Allah, wato su kururuwa zuwa ga Allah, ya Allah ka taimake mu. Wal yas'aluhu nasara ala aduwwihim, sai su roki Allah ya ba su nasara akan makiya. Falamma ata amrul kitab, yanzu ga littafi ya zo, jama'an nasu ya tara mutane, wa qarahu alaihim, ya karanta musu, thumma da'a ulaika nafara, ya kira mutum hudun nan, faqaddamahum amama nas, ya sanya su su ne gidan gaba. Wa amara nasa an yatatahharu, ya ce mutane kowa yi tsarki, wa yusallu raka'ataini, fi sallah raka'a biyu. Malam, mutane bautar da su ake ga Allah, a bautar da mutane ga Allah, ba a bautar da su ga wani Allah ba. Akwai mutumin da bai taɓa zuwa makaranta ba, ya yi awa 2 yana koyon ilimi, amma yana iya kwana 5 yana zuwa neman ƙuri'a. Me suna abu? Wani abu da ake zaɓe, katin voters card, voters card. Kwana 5.
Wallahi da za ka buɗe mai makaranta kwana 5 sai ya ƙara imani. Ya je yau ya wuni bai samu ba, gobe ya je ya wuni bai samu ba, jibi ya wuni bai samu ba, kwana na shida ya samu. Don Allah ya zo makaranta kwana 5 a riƙa karanta mai tauhidi ka gani mai canja ba. Abin da ake ba muna cewa fa laifi ne aka yi ba dan an je an yi abu ne mai kyau, mu ma gobe za mu ce ku yi. Ana ganewa? Amma muna son kada zuciyarmu ta allaka cewa za mu samu wani abu a wurin, ba abin da za mu samu. Abin da ake tunanin za a samu ba samu za a samu. Akwai bambanci tsakanin kawo nasara, abin nan jalbul manafi da kuma daf'ul al-mafasid. Abin nan daf'ul mafasid muqaddamun ala jalbil manafi. Wannan ka'ida ce ta usul. Wato tunkuɗa ɓanna ake fara gabatarwa akan kawo amfani. A nan don mu tunkuɗa ɓanna muna iya yi, amma ka sani tunkuɗa ɓanna kuma ba kawo amfani ba ne. Kuma idan kullum ka zauna defense kamar sojojin Najeriya, in an kawo muku hari ku yi defense, ai akwai matsala. Mabannatan nan a jiki makiya don mun riga mun fi su advantage, saboda mun riga mun kai ne, mu muka shirya muka yi attack. An samu daga Ayyad al-Ashja'i kale ce shahidul Yarmouk, na je faɗan Yarmouk, wa alaiha khamsatu umara, wanda faɗan yana da kwamandoji guda biyar: Abu Ubaidata, Yazid ibnu Abi Sufyana, Shurahbil Ibnu Hasana, Khalid ibnu Walid da Ayyad ibnu Ubaida. Fakatabna ilaihi annahu qad jasha ilaina al-maut. Muka rubuta zuwa ga Umar cewa fa mutuwa ta yawaita cikin, ana ta kashe mu, ana ta kashe mu. Wastamdadnahu, ko muka neme shi ya ba mu ƙarin sojoji, kwamandoji guda biyar, amma duk da haka ana ta kashe musulmi. Sai aka rubuta wa Umar a ba mu ƙarin sojoji. Fakataba ilaina, sai ya aiko, sai rubuto ya aiko mana annahu qad ja'ani ko kitabikum tastamidunani, wasiƙa ku ta zo mun kuna neman ƙarin soja, wa inni adullukum ala man huwa a'azzu nasaran. Zan wannan nawa ya goge me gaban na wa ahdaru, yawa wa ahdaru jundan, ni zan gwada maku wanda yake a azu nasaran, wanda yafi ba da nasara kuma sojojin shi suka fi saurin isowa. Umar yana so ya raba su da dogaro gare shi, ya maida su dogaro ga Allah. Madadin ku dogara ga sojojin da Umar zai karo, me zai sa ba za ku dogara ga wanda yake da mala'iku ba ya aiko muku su kamar yadda ya aiko manzon Allah? Muna gane magana? Ba za ka ji daɗi ba, amma haka abin yake har kullum.